الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan lokaci kuma a wannan rana ta Asabar, wadda yake a cikinta a kowace rana muke gabatar da darasi a cikin littafin Askari. A yau muna Asabar ta 15 ga watan Muharram na hijira shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan Ogas na shekara ta 2022. Allah ya haɗa mu, ya tara mu a wannan masallaci mai albarka domin ilmantarwa da tunatarwa da karantarwa akan sha'anin ababen da suka shafi addininmu na yau da kullum. In ba manta ba, a wannan littafi muna bayani ne akan tsalki, wanda yake mun kai ƙarshen babin tsalki, za mu shiga babin farillan alwala da ke jigo. Babin farillan alwala, shafi na nawa ne? Eh? Shafi nawa? 20 daidai. To, bari ga ko zai daidai da nan. At-tahir wan najas shi muka yi. Shi muka kai ƙarshen sa. Adabu takhalli mun yi shi, al-istijmar mun yi shi, fara'idul wudu mun gane shi ko? Shafi 20 daidai ko ga nawa haka yake, shafi 20 daidai. Fara'idul wudu. Wato yau za mu yi bayani akan farillan alwala. Alwala wadda muke yi, mun sani cewa ba a sallah sai da alwala, ko? Kuma in ba ku manta ba, a karatun da muke ko a nan ko a wani wuri, na gaya muku alwala an farlanta ta ne, an wajauta ta tare da sallah. Shine magana mafi inganci, an farlanta alwala tare da sallah shine magana mafi inganci. Tare suke alwala sallah, domin ba a sallah sai an yi alwala. To duk lokaci guda aka farlanta su. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da ruhinsa da jikinsa, kamar yadda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, wanda ya Isra'i da bawansa. Kaga Isra'in an yi shi ne da mutum kammalalle, an yi tafiya ta dare da mutum, sannan an yi mi'raji, tafiya ta sama kenan, domin wasu na inkarin mi'raji, amma sun yadda da Isra'i, sun ce an je daga Makka zuwa Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba su yadda da cewa an haura da shi sama ba. To ga cewar su babu aya wadda ta ce an yi Isra'i, amma dai an yi mi'raji. Ta amma dai akwai aya, tunda ayar Suratul Najm ta fassala komi, tafiyar Isra'i ne take bayani ai. Wa auha ila abdihi ma auha, ma zagal basar wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kaga wannan duk Isra'i mi'raji ne, an yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, an je da shi har zuwa Sidratul Muntaha, iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagal basar wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kaga wannan tafiya ce ta sama wadda aka yi da shi, wadda ya ga ayoyin Ubangiji, ayoyin Ubangiji daban-daban a saman, har aka kai ga bashi sallah, salloli guda nawa? Guda 50. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hunna khamsun wa hunna khamsun, ya ce salloli guda biyar ne, amma sallah 50 ce asalan aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma aka rarrage su saboda shawarwarin da Annabi Musa alaihi salamu ya bashi, har suka dawo guda biyar, saboda ya fi shi experience ga mu'amala da mutane. Ya gaya ma mutanenka ba za su iya ba, ana ragewa, ana ragewa, har aka dawo da su biyar. Wannan biyar su ne ake wa alwala kamin a yi su. Kuma alwallan, lokacin da Jibrilu ya sauka, ya gaya masa cewa Kamin a yi sallah sai an yi alwala, shine mafi ingancin magana. An saukar da su tare da me? Sallah da alwala duk a lokaci guda aka wajauta su. To ita wannan alwalar da aka wajauta tana da abubuwan da addole, tana da abubuwan da ke ɓata ta, tana da kuma abubuwan da ana son ka yi su a cikin alwala. To wannan abubuwan su ne za mu karatu waɗanda addole a cikin alwala. Mun gane ko? Su ne ake kira fara'idul wudu, farillolin alwala. Komi kamin ka shiga yana da ƙa'ida, kuma akwai yadda za a yi shi. Sannan a wata lecture da muka yi kamin sallah na gaya muku addinin Musulunci ya zo da abu biyu ne, theory and practical. Wasu abubuwa theoretically ake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, labari ake gaya masa. Amma ita sallah sai da aka saukar da annabi mala'ika daga sama zuwa ƙasa ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ake yin sallah, kamar yadda muka yi wannan darasi a cikin littafin Muwaɗɗa. Ya koyar da shi duka salawatul khams, duk salloli da lokutansu, duk sai da Jibril ya ja shi ya gwada masa duk yadda ake yin su. Kaga an bashi theory, an bashi practical. To haka addinin Musulunci yake tafiya da theory da practical. Ga labari an baka, sannan kuma sai a baka aiki ga yadda za ka yi wannan aiki ɗin, kamar yadda Jibrilu ya sauko ya gaya masa ga yadda za a yi salloli. Kuma jiya ma ai hadisin da muka karanta jiya mun ce Jibrilu ya sauko ko? Shi saukan mala'ika yana iya sauka, amma mala'ika abin da Ubangiji ya ce, a walau anzalnahu malakan laja'alnahu rajulan wallabasna alaihim ma yalbisun. In ma za mu saukar da shi, to za mu mayar da shi mutum, ƙashi da jini da fata. Amma laja'alnahu rajulan wallabasna alaihim ma yalbisun, da za mu saukar da shi, za mu saukar da shi ne a mutum mutum da jini da tsoka, haka ake saukar da shi. Kamar yadda ya zo, kamar jiya da muka yi darasin, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama shadidu bayad siyab, shadidu sawad sa'ar, la yura alaihi asar safar. Haka ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama fa asna rukbatayhi ila rukbatayhi, har dai bayanan da suka gabata a cikin darasin jiya. To haka mala'ika yake sauka, in dai sauka ce ta arziki. In ba ta arziki ba ne, za su sauka ne da sifar su ta mala'iku. Law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah ce ba zai yi da mala'ika zaman shi mala'ika a saukar da shi ƙasa, ƙasa ta zauna lafiya ba, ba zai yi haka ba. Ba zai yi mala'ika ta sauka tana takawa ƙasa a zauna lafiya, yamshuna mutma'innin, ba zai yi ba. In ya zo to tashin hankali ya zo, in dai da siffar shi ta mala'ika ya zo, za a dammara ƙasa ne, za a hallaka ƙasa ne, in dai ya zo da sunansa na mala'ika. Mun gane bambanci ko? Amma in ya zo da wata sifa, to Allah zai mai da shi mutum. Da saboda haka aka ce su mala'iku Allah ya ba su ƙudurat tashakkul, shiga sifa ta bil'adama da wasu sifofi haka dai. Amma banda aljani, aljani bai iya koma mutum kashi da fata da jini da tsoka, bai iyawa, bai iyawa. Ko da ka ga wani mutum, to mutum da ka gani aljani da yake control na wannan jikin, amma ba wai aljani ne ya koma mutum ba. Ana cewa aljani ne saboda shi yake control na wannan jikin da yake ciki. Shi wannan mai shi bai da hasasiya, bai san abin da ake ciki ba, unconscious yake, wata halitta ce take jaye da shi. Mun gane? Kamar yanzu in ka ga mahaukaci, ai mahaukacin da ka gani in ka kira shi ta yi ya ji, ta yi ba zai ji ba. Amma aljini na jaye da shi ba zai je ba, zai waiwaya ba, zai yi magana ba, zai ce komi ba, amma shi yake jaye da shi. Da ba wannan jinnin a kansa zai yi magana, mutum ne komi da komi, butun butumi. To saboda haka jinnin da ake cewa mutum aljani ne, aljani ne, to ba wai aljani ne kafa da kai da tsoka, a'a, shi dai yake control na wannan jiki, bai da wannan fawa, Allah bai bashi wannan ba. Ya zama wai mutum ya zama mutum da tsoka haka, wani ke fito haka, wane shi? Sai dai mala'ika. Shi bai da wannan ƙarfin, bai da wannan ƙudura, bai da wannan iko, bai da wannan fusaha, bai da wannan ilimi, bai da wannan dubara kwata-kwata. Amma a cikin maholki yana iya zama mutum wanda ka sani, ya fito ma tsaf a maholki kawai, Sifan mutum da rigarsa da tufar da suturarsa da komi yana iyawa, amma a waje ya to a taba shi da sifan mutum bai iya wannan, bai da wannan kudurar Allah ya ba su. Amma su mala'iku Allah ya ba su wannan, lalle ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun, kamar yadda Allah ya faɗa. To wannan shine bambanci, bayani ne cikin bayani ya kawo mu akan haka. Muka ce komai yana da ƙa'ida yadda ake shiga shi. Sallah ba a shiga ta sai da alwala. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ya ku masu imani, bai yiwa ku tashi ku yi sallah fa sai da alwala. Wannan ita ce ayar alwala, ba shi yiwa a yi sallah sai da alwala. To kuma komi yana da ƙa'ida ya jama'a, ba haka da ake tashi a yi abubuwa da hauragiya da wasu abubuwa ba. Komi yana da ƙa'ida yadda ake yin sa. Addinin ka ba zai kasa ƙa'ida ba. Yanzu kana shiga jirgi ba ticket ba booking, ito ta iya Afirka yana yiwa ba ticket ba booking, amma dai ƙasashe masu bin ƙa'ida ta komi bai yiwa, ko bai yiwa. Amma nan tunda ƙasa ce dai ga yadda abubuwan suke, ta yi a tura shi a ce shiga haka, amma dai ƙa'ida bai yiwa, bai yiwa ko ba ka iya shiga makaranta yanzu kamar university sai takarda ko da ta ƙarya ce. To haka sallah ya jama'a tana da mabuɗi, ba a yin ta sai da alwala. Sannan alwallan nan tana da abubuwan da dole ciki, tana da abubuwan da ba dole ba. To abubuwan da dole su ne za mu ambato a cikin darasinmu na yau. Faslun furudul wudu, ya ce wannan babe, wannan fasali yana ba mu bayanin farillan alwala. Mun gane ko? Farillan alwala shi wannan fasali. غسل الوجه من منابت الشعر الرأس المعتاد إلى آخر الذقن أو اللحية. Abinda afarilla alwala shine ghaslul wajh, shine wankewa huska. A wanke huska cikin alwala farilla ne. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. To wannan su ne malam zai fassara mana a nan. Yace zaka fara wanke huskarka. Kamar ka ce, malam, to menene faɗin huska da ake wankewa? Sai ya ce ma min manabiti sha'aril mu'tad, tun daga inda gashi yake fitowa, gashi dai wanda yake fitowa normal gashi, ina yake fitowa? Ƙarshen goshi ko? Da ƙarshen goshi daga sama ya tsaya haka nan. To tun daga wurin nan sai ka wanko shi zuwa kunne, zuwa ƙasa, har zuwa ƙarshen addiƙin, shine geme, shine haɓaka. Mun gane ko? Ila akhir dakan, har zuwa ƙarshen haɓaka wannan, aw lihiya, ko kuma har zuwa ƙarshen gemunka. To shine tsawon fuska daga sama inda gashi mun ce goshi ai gashi dai bai shigowa cikin shi in dai na al'ada ne normal. Yana yawa ka samu abnormal, wani abu wanda ba kasafai ake samun irin shi ba, wani kaga gashi ya fito har saman goshi ko, amma dai ba kasafai ake samun haka ba. To gashi dai wanda ke fitowa a al'adance ƙarshen goshi yake fitowa. To tun daga nan ka wanke har zuwa ƙarshen gemunka, ƙarshen haɓaka. Wannan shine tsawo daga goshi zuwa gemu ƙasa. Wa min al'uzun ila al'uzun. Sannan menene faɗin huska? Shine daga kunne zuwa kunne, shine faɗi. Mun gane ko? Daga kunne zuwa kunne shine faɗin huska, kuma shine ake son a wanke. Yanzu in mun fahimta, kaga idan zaka wanke huskarka da ruwa, ka ɗebo ruwa zaka wanke haka, misali zaka wanke shi duka hannun, ka wanke duka. Mun gane ko? Ko ina daga nan zuwa nan da kuma haka shine faɗin huska duka, kunne kunne, goshi zuwa gemunka ko zuwa haɓaka in baka da gemi. Mun gane? Kamar yara haka ko wanda suke askewa, to har ƙarshen dai za su sa su wanke duk cikin huska ne wanda ake wankewa. To wannan shine farilla na ɗaya, wankewa huska. Ghaslul yadayn ma al mirfaqain. Sai farilla ta biyu shine za a wanke hannu har zuwa gwiwa hannu, a wanke shi duka har zuwa gwiwa hannunka, shi ma farilla ne. Hannu zuwa gwiwa hannu Wanke shi farilla ne. Wannan shine farilla ta biyu cikin wankin cikin alwala. Mun ce abubuwan da addole su ne za mu ambata ko? To waɗannan su ne addole kuma su ne muke ambatawa yanzu. Mun ambaci na ɗaya fuska, sai na biyu menene? Wanke hannuwa zuwa gwiwa hannuwa. Wa masu jami'in ra'asi mubasharatan. Sannan na uku cikin farilla alwala shine za a shafa dukan kai mubashara, kuma kan ba wai da wani abu bisa gare shi ba, direct contact, kanka za ka shafa haka direct. Kaga ce kana da alwala, kana da hula ka shafa haka, ko kana da rawani ka shafa haka, ko kana da wani abu ka, a'a, direct contact ake son da kanka ka yi haka ka shafa, sannan kuma ka dawo ta inda ka fara. Mun gane ko? Shafar kai haka, sannan kuma ka dawo ta inda ka fara. To haka na yake alwala. To shi ma farilla ne, yana ɗaya daga cikin farillolin alwala. Mun gane shafar kai yadda ake mubashara ko? Wa ghaslur rajlaini, sannan ka wanke kafa guda biyu ma'alkabaini tare da idon sawu. Farilla ta nawa kenan? Eh, ta huɗu kenan ko? Mun ce wankin fuska, wankin hannu, shafa kai, wankin ƙafafu, har zuwa ina? Idon sawu, duka a sa su cikin wanki. Sannan dugadugai a wanke su yadda ya kamata, saboda mi? Akwai dugadugai masu faso, ruwa ba su shiga ciki. Sai ga mutum ya bar lum'a, ya bar lum'a, ya bar lum'a, saboda fason ya yi yawa har ruwa ba su iya narkewa. Mun gane ko? So kuma mun sani wailu lil aqabi minan nar. Dugadugai in ba a wanke su akwai bane, akwai wailun in mutum bai wanke dugadugansa sosai, akwai bane. So wurin alwala dole ne mutum ya wanke dugadugansa sosai yadda ya kamata, sosai da sosai. Mun gane farillan ko? To wannan wankin ƙafafu kenan ma'alkabai ne tare da idan sawu. Wa fi tahlilil asabi khilafun. To ƙafafu suna da 'yan yatsu ai ko, kamar na hannu haka. To wannan 'yan yatsun zaka wanke su ne? In ka to wanke, ka ci gaba da wanke su one by one, one by one, one by one, kana sa hannunka cikin 'yan yatsun, ko da in ka wanke ruwa suka shiga ya isa? An yi saɓani, wasu sun ce har da su sai ka wanke, ka shigar da yatsunka kana wankewa, kana wankewa har ƙarshen na biyar ɗin nan. Saboda mi? Ya fi zama al'ahawat, ya fi zagayewa, ya fi kewayewa, baka da wani shakka kokanto yanzu ko ina ruwa sun samu. Wasu kuma suka ce a in dai ka wanke ka zuba ruwa sosai ai shikenan ya isa. Wannan shine. Wal muwalat, abu na biyar kenan ko? Sannan alwala za a jeranta ta, shine muwalat. Za a jeranta alwala, a jeranta, a jeranta alwala. Daga wanke fuska sai me? Sai hannu. Daga wanke hannu sai me? Sai kai. Daga shafar kai sai me? Sai ƙafafu. To haka ake son a jeranta. Kada ka fara wanke hannu sannan ka wanke fuska, ko ka wanke fuska ka shafa kai sannan ka wanke hannu. A'a, jeranta su aka yadda suke: fuska, hannu, kai, ƙafafu. Haka ake jeranta su. Wajibi ne mutum ya jeranta ayyuka na alwala baki ɗayansu. Ma zikir wal qudra, in dai mutum ya tuna kuma yana da ƙudura, ya tuna yana da ikon yin haka, to sai ya yi, sannan wajabcin ka shiga. To in bai tuna ba, yammanta kawai da ya wanke fuska sai ya shafa kai, sai ya wanke hannu da mantuwa, shikenan kuma ya yi saboda mantuwa ce. Ko kuma ya zan gairu ƙadar, shi bai da ƙudura ya yi haka ɗin, ila akwai wani ciwo ga wani wuri, dole sai ya tsallake shi dole, ko kuma iya inda yake iya wankewa, misali inda yake kai gare shi shine farillar da bayan wannan, amma ga bai iya yinta, to shikenan in ba kudura kuma ba a tuna ba, shikenan jerantawa shi gare shi ba wajibi ba ce. Amma wanda yake da kudura kuma yana tune, jerantawa wajibi ce gare shi. Wannan shine wajibi na huɗu daga cikin wajibai ko farillan alwala. Ma zikir wal qudra. Wa fin nisyan yabni mutlaqan. Amma in mantuwa yayi fa, To shine malam ya ce yabni mutlaqan, ya gina kai tsaye. Kamance sai ka wanke fuska, sai ka wanke hannu, a sai ka shafa kai, to sai ka gina ka komo wanda ya kamata ka yi, ka yi shi, sannan ka yi mai bi mishi mutlaqan. Haka kawai za ka yi, ba wani abun da za ka yi sai haka ɗin. Wabil ajiz malam ya fasal, al ajiz malam ya fasl. Amma in akwai kasawa, to wannan mutum zai iya maidawa, amma matsawar bambancin bai yi tsawo ba. Ƙila tsawon bambanci haurin ya bushe, ƙila ka wanke wannan har ya bushe ma saboda abun ya daɗe. Mun gane ma'anar shigo? In tsawo ya yi, in bai yi ba za ka yi, amma in abun ya yi tsawo shi kenan. Menene a kwatancin tsawo? Shine gaba ta bushe, har ka wanke har wurin ma ya bushe, kai Allah ma duk wurin saboda dadewa ma an ɗauki mintuna da yawa, duk ma abun ya bushe, su kaga ya yi tsawo, shikenan. Wanniyatu shartun, muka ce muwalat ko shi an na huɗu ko? To sai malai ya kawo mana ya ce niyya sharaɗi ce. To na mafi yawa malamai sun ce me yasa mai littafi ya kawo wanniyatu shartun maimakon ya ce wanniyatu fardun, amma sai ya ce sharɗi? Sai aka ce saboda su ƙa'idar su ta mutanen Bagdada haka suke yi, haka suke yi. Amma sharɗin, abin da yake nufi da sharɗi a wurin shine fard, shi yasa ya kawo sharɗi maimakon ya ce fard sai ya ce sharɗin. To su haka tsarin littafi, haka suke rubuce-rubucen nasu, su Malikiya na Bagadada, domin shi Maliki ne amma na ƙasar Iraki, ba Maliki ne na Almagharib ba, Magharibul Arabi. Shi Maliki ne amma na ashab Maliki ne amma Iraqiyin, na ƙasar Iraki. To tsarin da suke yi kenan. Amma ita niyya farilla ce, sannan kuma ya kamata a kawo ta tun farko farkon littafi, amma sai ya kawo ta haka. Da su haka suke naso jos tsari ne, amma tana cikin farilla. Ya kamata ta zama farkon littafi, kuma ya kamata ta zama farilla ba sharadi ba, duk da sharadi mun san yana da ma'anar farilla, sun da abin da bai yiwa, abin da aka yi bai ingantuwa sai da shi. Mun gane ko? To yanzu mun samu me? Biyar. ففي طهارة الحدث ينوي به رفع الحدث أو استباحة ما يمنعه عند غسل الوجه. To ita niyan nan, fafi taharatil hadas, zai yi ta ne a lokacin da ya tsalkin hadasi, a lokacin nan zai yi niyyat. Yanwi bihi raf'al hadas aw istibahati ma yamna'uhu, ko kuma yayi niyyat halarta abin da hadasi ke hanawa, shine ake niyya da shi. Zai yi niyyar a lokacin da yake ɗahara ta hadasi, zai yi niyyar ɗaukake hadasi ko kuma istibahati ma yamna'ahu, halatta abin da shi wannan hadasi, halatta abin da wannan hadasin yake hana a yi shi. Shi hadasi yana hana a yi sallah ya ko yana hana a yi ɗawafi in kana a Makka, yana hana a yi karatun Ƙur'ani, yana hana abubuwa da dama dai. To za ka yi niyyar halatta abun nan da yake hanawa, wato za ka halatta shi don ka yi shi. Mun gane ko? Wakila wasu malamai suka ce kuma ba nan ne zai yi niyya ba, inda madmada zai yi niyya ne inda ake kurkura baki, nan zai yi niyya. Ya wanke hannu zai kurkura baki, sai ya yi me? Sai ya niyya, ya yi niyya ta alwala a wannan bagire ɗin. Wastidamatuha, sannan iya yi niyya, ya yi niyyar dawwaman niyya sharaɗi ne, sharɗin istidamatuha sharɗin ila akhirih. Wato yayi niyyar dawwamar da niyya, kada ya sa zai niyya zai yanke, zai kace wannan niyya, a yayi niyya ta kai tsaye. Wato yayi niyya guda har ƙarshen sallah, ma'ana ba har ƙarshen ƙarewa alwallarsa, kada ya kace.
Kada ya niyya da tankiya ko da wani sharaɗi cikin wannan niyya guda kawai har ƙarshen alwallarsa. Mun gane, shine istidamatu, ya dawamar da niyyar ba da niyyar kacewa ba. To yi mata da niyyar dawamawa sharɗun ila akhirihi, har zuwa ƙarshen wannan tsalkin da yake yi na alwala. Wala yadurruhu ikhtilasuha, amma ba zai cuce shi ba in kawai ita niyya ita sulbuce ta fita, ko shaidan ya fitar da ita. Ikhtilasun yaxtalisuhu shaytan, wato abu ya sulbuce ma ko ya fita ba da sanin ka ba ko ba da niyyar ka ba, haka kawai abu sai ya kwaface maka ko ya kubce maka, to wannan babu komai. A yanzu abu ɗaya ne sai ya sa ta kubce maka haka, amma ba kai niyya haka ba, to wannan ba zai cuta maka ba. Malam yaqsid rafadaha, matsawar dai shi bai yi niyyar kakkaɓe niyyar da kanshi ba, ya jefar da ita, shi bai yi niyyar jefar da ita, kawai ita ta fita, niyyar kawai ta fita kanshi. Mun gane? To waɗannan matsaloli ne na fiqihu. Otherwise in dai kayi niyya ɗaya, ba yadda za ka yi ka gunce ta ko ka kace ta ko ka yi wani abubuwa. Niyya guda ce kuma mahallu halkal da kayi dama kayi niyya ne har zuwa ƙarshen aikinka. Mun gane ko? A masail fiqhiyya suna tawa da wasu abubuwa iftiradat, kaddarawa wanda ake iftiradat, masail iftiradiyya wanda ake kaddara su, wanda ake kawo su. Mun gane ko? Otherwise dai kai niyya guda, insha Allah ba za ta sulbuce ba, za ta hita ba haka gama abin da kake yi na alwala. Malam yaksi rafadaha, matsau bai yi niyyar watsar da ita ko jefar da ita ba. To wannan shine ƙarshen na shida kenan ko? Domin wannan duk bayani ne, ita niyya ita ce ta biyar ko ta shida muka ce, amma wannan sauran duk yadda ake yin ta da inda ake yin ta da ka dawamar da ita, kada ka jefar da ita, kada ka yanke, bayani ne. Niyyar kanta ita ce farilla. Wannan duk bayanai ne kan niyyar yadda take da yadda za ka yi ta. Waddalko na bakwai kenan ko? Eh, dalk shine mai cuɗanyawa, ba wai zuba ruwa ɗaya haka ba. In gaje kamar mutum wanda yake zuwa Maka zai ga abubuwa, ayyuka da yawa, za ka ga wani haka ɗaya yake ga haka ɗaya yake, haka ɗaya yake, sai ya jaye. Wani ko ga ƙawata shi ma haka ɗaya yake, haka ɗaya, bai dalk. Ta amma dalk sharaɗi ne, farilla ce. In ka zuba ruwa sai ka yi haka, in ga huska ka ne sai ka yi haka. Mun gane? Sai ka wanke. Wato duk inda yake jiki ne wankewa ake, duk inda yake gashi ne, in takaita muku, duk inda yake jiki wankewa ake, duk inda yake gashi shafawa ake. Shi kenan kawai ma'ana alwala. Nan jiki ne, nan jiki ne, ƙafa jiki ne, to duk wankewa ake yi. Amma nan fa gashi ne, shafawa ake. Shi ne kawai ma'ana alwala a taƙaice, wadda bayan da ba za ka iya jin shi a wani wuri ba saboda rashin fahimta yadda abubuwan suke. Duk jiki a wanke, duk gashi a shafa, shi kenan ma'anar aya faksolo aidikun da wamsa biro. Shi kenan ma'anar jiki a wanke, kai a shafa, shi kenan a taƙaice. Mun gane ko? To wannan shine ma'anar wannan abubuwan da muka karanta ba a fayyace ba. Da saboda haka su wankewa aka sai a cuɗanya, a wanke, a wanke, haka ake so. Alal mashhur, akan shahararren magana. To kuma in kaga wani yayi haka, yayi haka, ya wanke ya game, kuma ba za ka iya zargin shi ba. Wannan ita ce shahararren magana, a wanke a cuɗanya. Sai za ka ga wasu gaskiya ba su cuɗanyawa, za su je wanke haka, sai a ga yana sa ruwa ko da hannun da ga yana yin haka, yana dai gaggamewa. In ka je inda ƙabilolin mutane daban-daban ke taruwa, masabobi daban, ka gani irin waɗannan abubuwa daban-daban. Zai ga wani tarawa ɗaya ke ba kamar yan Pakistan ko yan wasu wurare, tarawa ɗaya yake shi ya haka ya haka ya wanke. Wani lokaci in ka je kuma za ka ga wani ga haka ɗaya yake, wani kuma haka ɗaya yake, wani dogo ya ɗaɗɗiga haka. Amma da yake duk mu al-Maghrib al-Arabi duk mazhaba guda ce, ba ka ganin irin waɗannan abubuwa. In ma za ka gan su sai ga 'yan Shi'a, za ka ga dai ɗan bambanci. Amma in kana zuwa Makka dai za ka ga wurin alwala, za ka ga alwala daban-daban, haka ake yin ta.
Ga malam, ka shafa kai haka ka dawo.
Eh. Eh, shi a sunna.
Ka kwarkwara kunne ba matsala ba sai ka
Eh, ba matsala.
Saboda uznan min ra'as, ruwan da ya shafa kunne yana iya shafa kai tare da junansu, saboda ana lura da cewa duk kamar abu guda ne, kunne cikin kai yake. Kaga abin da ya shafa shi yana iya shafa wannan, shikenan ka ɗauke wannan, ka yi sunna, ka yi farilla. To amma ba mu ambaci wannan ba saboda muna ambaton abun da a dole shine farilla a cikin alwala ko ta yin akwai lokaci ga abin da a sunna nan shi ma za mu haɗa da shi. Alal mashhur ya ce fil maqsul, ga duk inda ake wankewa, kana sugura au kubra, wurin wanke wannan ƙarami ne ko babba. Wal ghaslu marra yusqitu al fard in aw aba. Sannan wanki guda in dai ka haɗe ka game ruwa sun samu ko ina, to ka ɗauke farilla. Wanki guda sai za aka cewa kana yin alwala shuɗi ɗaya ɗaya ɗaya, amma in au aba, in dai ya game to alhamdulillah, ko da shuɗi ɗaya kai alwala ya isa, in dai ka game jikinka duka to ya isa. Mun gane ko? Ya isa shuɗi guda guda. To wannan su ne abubuwan da a dole shine farilla a cikin alwala. Akwai lokaci ko? Mu karanta sunna. To sai sunanul wudu, sunnoni na alwala, su kuma abubuwa masu ƙarfi amma ba dole ba ne, kuma alwalarka ba ta ɓaci. Amma waɗancan duk kowane kabbari alwalar ta ɓaci, kowane su kabbari alwala ta ɓaci, in Allah ta ɓaci kai sallah, sallah ta ɓaci, babu ta. Mun gane ko? Waɗanga na farkon guda bakwai da muka lissafa shine niyya, wankin fuska, wankin hannuwa, shafar kai, jerantawa, wankin ƙafafu, menene guda? Cuɗanyawa. To waɗannan kowane kabbari sallaka tana ɓaci kuma Allah tana ɓaci. Sunan wudu, wannan babu mai bayani akan abin da a sunna a cikin alwala. Wa sunanuhu ghaslul yadain, abin da a sunnonin alwala shine wankewar hannuwa guda biyu, qabla idkhalihima fil ina, kamin a shigar da su a cikin abin alwala. Malam yakun bihima azan fayajib, matsawar babu wata ƙazanta gare su, amma in akwai ƙazanta wajibi ne. Mun gane ko? In babu ƙazanta kamin ka shigar da su cikin abin alwala ka wanke su zuwa ko'inan wuyan hannu kenan ko, sunna ne, sunna ne, dama da hagu kowane sunna ne. Abin da yasa ya ce fil ina, ya kamata mu gode ma Allah, da ba wani abu da aka sani sai ina, shine abin da muke kira kasko ko buɗaɗɗen abu. Tamma yanzu Allah ni'ima ya buɗa, fatahna alaihim ababa kulla shay, komi an buɗe, a kowane abu Allah ya buɗe komai, ni'imomi sun bayyana. Yanzu ga butoci, ba yadda za a yi maka sa hannunka cikin buta, ai automatically wankewa za ka yi. To da ko mu tashi mun tashi mun ga kasko, mun san kasko alalla ko ana sai da shi, za ka ga masu ruwa bakin masallacinmu nan na tasha ga kasko kamin gwangwani ya shigo, bayan kasko sai gwangwani ya shigo, shi ma a buɗe yake. Eh, ga shan ɗawa kuma akwai shantali ƙwarai kuwa, amma kasko na ya riga shantali nake gani. Yauwa, akwai masu Allah da shi, amma fashewa yake yanzu saboda ƙeta yaran da aka haifa yanzu kusan ba su da amfani, ƙeta gare su, yaro ma na ya ɗauka ta ya buge. To da duniya lafiya lafiya, abin masallaci wa ka taɓawa? Ba mai taɓa masallaci, a masallaci tsoro yake ji. To amma yanzu an haifi yaran da ga su, wala qad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yaqiluna biha. Haka dai ga sunan mutane ba hankali, ba ji, ba gani, haka dai Allah ya halitta da yawa daga cikin aljanu da mutane don jahannama kawai, ba hankali, ba saurare, ba ko duk kashe su za su yi a masallaci. Yanzu ga buta ma, yanzu in gaje yanzu gidaje za ka ga butocin masallaci jibge ciki, ta sani butan masallaci ce, amma su an mai da ita can aka aiki da ita. Wannan tafiya kaga akwai gyara gare ta. To wannan abubuwan, to tun lokacin Annabi haka abubuwa suke buɗe, sai daga baya da aka samu ci gaba aka samu irin waɗannan abubuwa a rufe. Yanzu butoci duk rufe suke, kaga automatically wankewa za ka yi. To har in ka je inda ake samu kamar yadda ya ba da, har yanzu wasu ƙauyuka ana amfani da haka, to karkata za ka yi ka wanke kamin ka shigar da hannu.
Amma in akwai damuwa, akwai ƙazamta, to shi wajibi ne ma, shi ne ce fa yajib, wajibi ne ma ka wanke su. To wannan wankin sunna ne. Wal madmada, na biyu shine kurkura baki. Kurkura baki, ka sa ruwa ka kurkure, ka sa ruwa ka kurkure, biyu, ɗaya, yadda wance farilla in ta game ɗaya tana isa, shi ma haka ɗaya yana isa shi kanshi. Inda ka kurkure da kyau, ba wani abubuwa masu damuwa cikin bakinka ba, shi ma yana isa. To kurkure baki shi ma sunna ne. Wal istinshaq, sannan shaƙa ruwa, ka ɗibi ruwa ka shaƙa, ba yadda abin zai wuce ba ya zama cuta gare ka. Shaƙa ruwa dai a hankali, ka shaƙa, ka shaƙa, ka shace, ka shaƙa, ka shace, shi ma sunna ne. Wa yastansiru bi shimale, sannan in ka shaƙa sai ka fyace da shimal, hannun me, hannun hagu ko ka shaƙa haka sai ka da hannun hagu, haka za ka shaƙe, haka za ka shace shi.
Wanda ka yi kurkurar baki.
Eh, kana iya haɗa gurfa ɗaya, kamfata ɗaya, ka kurkura baki ka shaƙa ruwa da su in ba su tuɗe ba. In kuma sun tuɗe sai ka yi amfani da wasu. Wa shine kaga magana nan. Wa yujziyani bi gharfa, sun isa bi gharfa, da kamfata guda. Shine wannan wanda ka shaƙa nan in ba su tuɗe ba, ka iya tallaba sosai. Ka shaƙa, ka kurkure, ka shaƙa, ka kurkure, ka shaƙa, ka kurkure, ka shaƙa, kuma ka face, ka face. Tunda kaga wanga yake ɗauke da ruwan kurkurewa ko kuma a shaƙa, kaga wanga automatically shi ko sai ya face su. Mun gane ko? To haka ake. To wannan sunna ne. Wa ifradu kullum bi gharfa afdal, amma abin da yake falala kowanne ka yi mishi kamfata shi daban. Bakin kurkura ka kamfato nashi daban, in ka je wurin hanci ka kamfato nashi daban, shine afdal, shine yake falala. Amma an ka game kuma yayi, amma mafi falala shine ka bambanta. Mun gane ko? Wa masul uznain, haka shafa kunnuwa shi ma sunna ne, mutum ya shafa kunnuwa bima'in jadidin tsahirin, da ruwa sabo mai tsarki, wai zahirin wa batina, ka yi zahirin shi, wannan shine bayan kunne, shine zahir, sannan ka yi baɗini wannan ciki, amma ba ciki inda yake sama damuwa bai jawo maka ciwo, wajen shi da bayan shi ake nufi, ba ainihin cikin kunne ba, waje da bayan shi. Su a Malikiya ana tajdidul ma'alahuma, za a sabunta ruwa, ruwan da ka shafa kai sun ce a sabunta a Malikiya, amma ko baka sabunta ba wurin shafa kai in kai yayi. Mun gane ko? In kai yayi, saboda ruwayar da aka ruwaya aka dogara gare ta, ruwaya tana da rauni, to saboda haka in kai shafa ɗaya yana yi. Wattartibu alal mashhur, sannan shi ma alal mashhur jeranta su ake yi alal mashhur, yadda ka kurkura baki, ka shaƙa ruwa, ka shafa kunne, haka ake yi. Su suna cewa mai da shafar kai sunna ne. Mun gane wa raddu masu ra'as, suna cewa yana cikin sunnoni. To yi musu jeranta su shi ma alal mashhur sunna ne. Faman nakasa a ada ma nakasahu, duk wanda ya juya abun, ya yi akasin abun, to ya sake gyarawa, ya mai da abun da ya nakasa. Ka yi akasin abun da ake so. Me akasi? Ka shafa kunne, ka kurkura baki, kawai ka face, ka kurkura baki, ba ka yi akasi kenan ba? Ko kuma ka fara da nan sannan ka yi baki, to ka gyara akasin da ka yi, ka kurkura baki, ka sa ruwa hanci, ka shaje su, sannan ka yi wurin kunne. Duk yadda ka akasa, to wannan akasin da ka yi ka gyara shi. Wal bada'u bi muqaddamin ra'si war raddu ilayhi, sannan ka faro ta kai da nan, sannan ka dawo zuwa gare shi. To wannan su ne sunnonin alwala. Na jin kuma lokaci yayi ko ana isuwa shi wannan. To fada'ilul wudu, sai kuma fada'ilul wudu, abubuwa mustahabbai na alwala su kuma.
Wa fada'iluhu, abin da mustahabban alwala, at-tasmiya, cewa bismillah. In za ka alwala ka ce bismillah, to mustahabbi ne. Wasiwak, da yin suwaki, shi ma sunna ne. Ka yi asawaki, wannan kurkurar bakin da aka yi, ka yi asawaki, sunna ne. Wa bil arak al ahdar, sannan ka yi wani icce da ake kira al arak al ahdar. Arak kuma al ahdar, sunan icce arak ake kiransa, al ahdar shine ɗanye shataf, ka yi da shi sunna ne. Mun gane, shine wannan asawakin na Makka. Shine muka ce muku iccen da ya fi kama da shi shine iccen ƙirya mu a nan, shi ma haka yake, amma sanadaran da yake cikin wancan sun wuce da nisa nisan gaske da wanda yake cikin sanadaran mai ƙirya ta, amma kama ɗaya suke, kama ɗaya suke, sinadaran ɗaya ne ya bambanta. Mun gane ko? To wannan menene mustahabbi ne. Afdal li ghairi sa'imin, shi ke yi da kore kore ɗanye shatab shi ya falala, amma ga wanda baya azumi, don kaga mai azumi zai ji ɗanɗanonsa. Wa fi adamihi yastaku bi asbu'ihi. A wurin Malikiya, in baka da asawaki, ka sa wannan yatsa ka goge, ka goge, ka goge yatsaka, kamar yadda kuka ga mutane suna yi wurin alwala. To ka sa yatsa ka goge, tunda ba asawaki yafi, saboda yafi tafiyar da abin da yake cikin haƙorinka. Wa takrarul maqsul marratayn ba'da suqut al-fard. Sannan ba mun ce so guda ya kamata, so guda in kai ka ɗauki farilla ba ko? To in kai na biyu mustahabbi ne, in kai na uku mustahabbi ne. Bayan ka ɗauki farilla har kai har sau uku kuma mustahabbi ne wannan duka. Wannan shine takrarul maqsul, ka karrara, ka maimaita, ka yi repeating na abun da ka wanke. To wannan duk mustahabbi ne in kana so ka maimaita. Ka yi dai ka ɗauki farilla ka wanke, to in kana so mustahabbi ne ƙara wankewa sau biyu. In kana so mustahabbi ne wanke shi uku uku, duk mustahabbi ne. Shine takrarul maqsul. Lalmas, amma shi shafar kai shi guda ne, shi kan ba a takarari, kayi ka yi takarari shi ba a yi. Shafar kai shi so ɗayan kai ya isa. Wa man nasiya fardan atabihi wa bis salat. Eh, mutum ya manci farilla yayi sallah kuma yayi alwala, ya manci bai wanke huska ba ko bai wanke hannu ba ko kafa ko shafar kai, sai ya je sallah, sai da ya gama sai ya tuna, to yayi farillan nan da ya manci ya wanke shi yanzu, ko in shafa ne ya shafa shi yanzu, sannan kuma sallan nan ya mai da ita. Shi ne gaya muku ita farilla tana ɓata sallah in an ka batta, amma sunna da musahabi ba su ɓata sallah su waɗannan, amma in farilla ne sai ka mai da shi. Wa sunnatan ja'alaha lima yastaqbil, amma in sunna ne ita ya sanya ta yayi ta yanzu. Ka manci kurkurar baki an yi sallar magariba ko sai ka tuna yanzu, to ka je ka kurkure, amma saboda sallar isha'i, sallar magariba ba za ka mai sawa ba. Mun gane ko? To wannan shine ƙarshen musahabban sallah a gurguje. Sai na waqidul wudu, ay musabban alwala, sai ababen da ke walwala alwala. Wannan wani darasi ne a ranar Asabar mai zuwa insha Allah. Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, kuma da yake lokaci yayi, a nan za mu tsayar da wannan karatu, sai jibi in Allah mai kowa mai komi ya nuna muna sai mu ɗaura daga inda muka aje. Na'am. Alaikum salam.
Akan la'akari da kamar mazhaban Malikiya ne.
Eh.
A wajen itibari da takhlilul asabi.
Eh.
Kamar sai na ji na kafa aka faɗa.
Eh, hannu hannuwan su ma ana hallale su, hannu hannuwa ne su ma ana ta halile su.
To malam, sifatu salati ya kawo kamar shi aka tambaya.
Eh. Eh. Eh, faɗi.
Ya za mu
Faɗi, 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 bayyana magana ka kowa ya ji mana.
Aka maka lawo shi maganar da Imam Malik ya kawo wannan da ya ce ka sallale hannayen ka, ce a'a, sai ce ka je ka halle, sai zai kuma zai fatawa da cewa an yi haka.
Eh.
To ya za mu yi compare da wanda
Kun ji wanda ya ce? Eh? Wasu jiya ba. Faɗi ƙwarai kowa ya ji.
Aka maka lawo kamar dai shi Albani ya ce kan cewa takhlilul asabi kamar wajibi ne alal khilaf ɗin da aka yi.
Eh. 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 Eh.
Ya za mu yi?
To shi ne mana, ai in ka yi ɗin, ka san su matsalolin yanzu ko waɗanda muka karanta, ai akwai abin da yake yanzu ka muwalat ba Sharaɗi ba ce, wajibi ce a wurin Malikiya? A wajen wasu ba wajibi ba ce. Ya danganci yadda kowa ya fahimci nassin, haka zai ba shi hukuncinsa. Ka gane? Wasu abubuwa wasu a wajen wasu wajibai ne, wajen wasu kuma ba su kai wajibai ba, sai tsayar da su mustahabbai ko kuma sunnoni ne masu ƙarfi ko kuma sunnoni ne da ya haka dai kawai su a wurinsu, amma ba abubuwa ne masu damuwa haka ba. To shi ne ake nihi ai da mazhab, ni na tafi kaza, kai ka tafi kaza. Ka gane? Shi ne aka samu bambanci. Abinda kila su Hanabila suka ɗauka wajibi, Malikiya ba su ɗauke shi wajibi ba, ko abinda Malikiya suka ɗauka wajibi, su Hanabila ba su ɗauke shi wajibi ba. Kowa a dalilin da ya dogara gare sa, kuma kowa bai rasa dalili. Mafi yawan su ba su rasa dalili ga abin da suka dogara gare shi. La yahduruni al'an, misali nake son in bada, amma ina son in kawo shi kuma la yahduruni. Da zan baku misalai da ya irin waɗannan abubuwan da suke da bambanci a wajen wasu da wasu. Ka gane? Za ka ga ana magana sai su ce inda na ma'ashar Malikiya, ko su ce inda na ma'ashar Hanabila, mu a wurin mu yan Hanabila, ko ba haka ba, kaza kaza ne. Su kuma su ce a ma'ashar Malikiya, mu a wurin mu kaza kaza ne. Haka dai suke tafiya. Yanzu kawai misali matsalar mani da muka yi sha misali kawai ban bayani a kanta. Kaga dukan da suka yi saɓani dukansu su Malikiya kan sun tafi cewa dai najasa ne, shine alal mashhur, shine najasa ne. Su kuma wasu mazhabobin suka tafi mi ba najasa ba ne, saboda kana Aisha ta hukkuhu ko wata hussuhu, ko ba haka ba? Sun suka ce to ba sai an wanke ba. To amma haka cikin ruwaya Aisha da aka dogara ga ruwaya ta duka kuma akwai inda ta wanke ai. Annabi ya yi sallawa alaihi asarul buqa ko su kaga wankewa ko baka ce wajibi ba ne, kana wankewa dan an taba wankewa, ba wanda ya ce ba a wankewa, kamar yadda suka yi saɓani, sai dai ka ce ba dole ba ne. Sannan ba wai mani ba, misali ko majina da halat, ai baka shawa a gane ta kana wanke ta dole. To da ire-iren su misali ne kawai nake baka wanda yake suna da yawa wannan matsaloli din. Saboda haka abinda dai muke karatu yanzu, yadda ka je mun karanta haka yake, haka yake su ga masabas. Wannan shine. Alaikum salam.
Malam, dangane ga karatu wanda aka gabatar yanzu, a wasu matsaloli na mazhabobi za a samu ikhtilafat.
Eh. Kore kuwa.
So malam, akan wata mazhaba da yake da muna tafiya akan Malikiya.
Eh.
Wani ya awatar da abin da ya sha akasin Malikiya.
Eh.
Kuma zai iya ma tambaya kila ko ta mazhaba ta yi akan haka.
Eh.
To malam, za ka iya bari ne akan abin da ya ba sai ka samu mai ba, kamar yanzu abin da ya shafi amsa wani rubutu.
Eh, fansu biros.
Wasu cewa akan ba wani na tabi'idiyya ce.
Eh. Eh.
To ka shafi wai kan kawai haka zai isa.
Eh.
To gabatar da aka tabbata za ka iya bari ne akan haka nan ko ya?
Eh. Eh, to duk wannan fassarorin akwai su wurin aya, duka akwai su. Amma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi kamata mu fassara. Shi Annabi ya shafa duka haka, ya je kuma ya dawo da su. To in mun tsaya ga aikinsa zai fi muna kusa. Bisa ga language, ana amfani da language hujja ne, wannan language ne. Lalle ba tana zuwa littab'id, ka'ida ce, kuma tana zuwa li ghairi tab'id, kowa ya san haka. To wanda ya bi language ya yi amfani da shafakai rabi ko sashe, wanda ya bi hadisi ya fi shi, saboda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Shi kuma wancan language ya bi, fassara ne. Language lalle yana zuwa da haka da ma'ana yana zuwa, kuma ƙa'ida yana zuwa gaskiya. Kuma masu tafsirin kansu wani lokaci suna dogara ga language wajen fassara abubuwa. To amma in akwai aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga shi ko zai zama shine aula. Saboda haka mu yi aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafa kuma ya mai da su min haisu bada, shikenan ya isa. To kuma suna abin da ke kawo irin wannan abubuwa, wasu kan ce wannan hadisai din ahad ne. Eh, ahad ne, sun zo ta hanyar mutum ɗaiɗaikun mutane ne. Saboda haka bin aya ya fi kai tsaye zahirinta bin hadisin ahad, saboda zanne subut ne shi, ana zaton Annabi ya faɗa, yana ana zaton ya tabbata. Amma ita aya fa qat'i subut. To amma qat'i subut ce ita aya, amma istidlalu biha qat'iyyun ne, mastadalla bihi qat'i, dalilin da ya shi qat'i ne, istidlal qat'i ne shi.
Ai ba qat'i ba ne shi ma al-istidlal, tunda mun ce qad yustadallu bi lugha ko wa qad la yustadallu biha fi tafsir. Kuma wani lokaci ba a amfani da lugha, ana yi, wani lokaci ba a zo. Kaga ihtimali ya zo, to in ihtimali ya zo kuma batala bihi al-istidlal. Wannan shine ka'ida. Na'am, alaikum salam.
Masu yin shafa ga ƙafa wanda su wanki ba da 'yan Shi'a da sun zo wurin wankin ƙafa sai su shafa kuma su da su. Duk da suna kafa dalili kamar a cikin ƙira'ar Ƙur'ani akwai ƙira'at, wasu daga cikin ƙira'at mutawatirai.
Eh, aka ce me?
'Yan Shi'a masu yin shafa wurin barin su yi wanki ga ƙafa sai su yi shafa. Can kuma ga akwai cikin ƙira'atul Qur'ani akwai ƙira'atul zo.
Eh, akwai ta ai irin wannan bi wanci ma'atu bi ru'usikum arjulakum ma'atu bi ru'usikum wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Eh, ma'tuf suna cewa kuma ai ad-damir yarji ila aqrabil mazkur, aqrabil mazkur kuma shine bi ru'usikum. Su suna fassara da wannan su kuma.
Su malam su ba yau fuskar.
Shi dai wa arjulakum shi jamhuri suke akan shi, a wanke kafafu. Kana iya shafa amma inda jamhur da sharaɗin kana da hufi. Shine wannan ana shafa ƙafafu a wurin jamhur, a wurin Ahlus sunna wal jama'a, amma da hufi, kamar yadda hadisin Mughira ya zo, Mughira ibn Shu'ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala ya sa hufinsa da tsalki, daga ne ya ci gaba da shafarsa. To kaga wannan ana wannan, amma dai shafa ban wanke wannan wata kira'a ce kuma in Shi'a suka dogara gare su, mafiya suna ba su bi su kan wannan ba, sun bar su da wannan kira'ar su. Alaikum salam.
Safa ba.
E, safa in dai ta rufe mahallin fard, ta rufe wurin farilla, shi ta ma tana yi, tana da kauri kuma ta rufe wurin farilla kuma ana iya tafiya cikinta, ita ma ana shafa a kanta.
Malam, haka irin takalmi butsin su ma za a yi shafa da su?
Ba dai takalmi ba, abin da dai a cikin takalmi shine safa, abin da ake sa a cikin takalmi shine huffi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Aramkallah, wai da gaske ne cin naman raƙumi yana wani arwala?
To duk irin saɓani ne shi, duk irin saɓani ne, duka irin saɓani ne wajen wasu, amma wajen wasu bai walwalewa.
Malami ya ce akwai hadisi.
Ya shi dai ya gani cikin Ishmawi akalu luhumil jazur. Ehe, ya gani cikin Ishmawi akwai shi. To duk shine irin wannan saɓani. To wani tambaya ce ya ce, malam, wane ne wanda wani ne wanda kokanto ya aura, kuma yaya misalinsa yake? Ta ni ban gane wanga tambaya ba. Eh?
Wanda kokonto ya aura.
Eh, waya misalinsa yake? Malam da Allah wani ne.
Ya irin misalin kokonto kila ya auri mutum. Bayanin auren da aka kwankwanto inda aka cewa mutum ya haka.
Kan kokanto shine shakka. Wani shakka ya kama ka, na yi kaza ko ban yi kaza ba, na yi ko ban yi kaza, taraddudi shine kokanto. Zuciyarka ta dora raya ma na yi kaza ko da ce a baka yi kaza ba, shi ake kina wanda kokanto ya aura. To wale tarah shak in sallah ne yake ya jefar da wannan kokanto. Kuma duka duka ka'idar kokanto dai da ama yuribuka ila ma la yuribuk, ya rabu da kokanton. In kokanto ya sha ma kai, sake abin kawai ka huta, baka sa abin da kake ciki, sake shi kawai ka huta. Kuma ka zama da zuciya ɗaya kawai, ka bar sa zuciyarka nan kana rarraba zuciyarka sai abubuwa su yi maka yawa. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.